أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi da suke sauraronmu da kallonmu ta wannan tasha mai albarka Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da darasinmu da muke gabatarwa ta wannan shiri namu mai suna Halin Mutum Sabulun Wankansa, shirin da yake tattaunawa akan halaye da ɗabi'u da ya kamata musulmi ya sifanta da su. Har yanzu dai muna nan akan maganan amana. A darasin da ya gabata mun faro bayani dangane da al'amanatu fil wilaya, amana wajen mukamai. To, muna magana akan hibzul amwali ko hibzu amwalin nasi, tsare dukiyan mutane da kuma tsare gangan jikinsu da rayuwarsu da hankulansu. Lokaci ya ƙure muka tsaya. Yanzu insha Allahu za mu sake tashi daga wa hibzu amwalin nasi. Yana daga cikin amana cikin mukamai, wanda aka bashi mukami ya tabbatar da cewa ya ainihin baiwa dukiyan mutanen da suke ƙarƙashin kulawansa, ƙarƙashin ofis ɗinsa, wanda duk suke da alaƙa da ainihin abinan mukamin da aka ɗora masa, ya tabbatar da cewa ya tsare musu dukiyarsu. Ciyaman a local government, duk hikiman da zai yi, duk dabaran da zai yi, ya tabbatar da cewa ya bai wa dukiyan al'umman local government ɗinsa kariya, ya tsare ta daga ɓarayi, daga ‘yan fashi, sannan daga ainihin abinan ‘yan ƙwace, ‘yan shiga gidaje, ‘yan fasa shaguna, ‘yan lalata dukiya da ƙona ta, da sauran fuskoki na lalatawa duka, ya tabbatar da cewa ya tsare ainihin abinan wannan dukiya. Sannan kuma yana daga tsare dukiya hana yin almubazzaranci da ita. Ku duba abin da yake faruwa a wajen bukukuwa na auren 'ya'yan manyan ƙasar nan, yadda ake banzanta dukiya a banza. Wasu bayin Allah suna nan kwance a asibiti ba kuɗin sayen magani, wasu ma ba su iya zuwa asibitin ba saboda da babu hanyar zuwa, wasu suna kwana haka, wasu ba su da gidan kwana, kullum an fidda su a haya, kuma suna da haƙƙi a cikin wannan dukiya. Amma a zo auren 'yar gwamna ko 'yar senata ko 'yar minista ko 'yar kwamishina ko 'yar wani rep ko 'yar majalisar jiha ko shi kansa ko wani abin da ya kama da haka, ka zo ka ga an kunce rafa na ainihin abinan dubban nerori ko ma daloli, ana ainihin abinan watsawa, ana takawa, ana sharanta da ainihin abinan manjagara ko wani abu makamancin wannan, yayin da mutane suke kwana yunwa, wasu ke gida sun gagara kai su asibiti, da haka za su mutu. Kuma wannan dukiya ba wajen ubansa ya gaje ta ba, ba kasuwanci ya yi same ta ba, ba kiwo ya same ta ba, ba noma ya kawo ta ba, ba ƙira ko jima ko walda ko kafinta ko gini ko wani abu na sana'a ya tara ta ba. Kawai don an ba shi mukami ne, ya yi amfani da ofis ɗin da aka ba shi ya tara ma kansa dukiya, shikenan ya zo yana banzanta ta a banza. Wannan ba daidai ba ne. Haka muna fata mutanenmu su mai da hankali Su sani cewa dukiya abu ne mai mutunci, ta fi ƙarfin a banzanta ta a banza. Wakilanmu wanda suke tafiya gidajen gala su je su yi tarawa da 'yan mata, suna lalata dukiyarmu da aka ba su don su zo su mana ayyuka, su kawo mana sauƙi da walwala a rayuwarmu, su je su banzanta dukiyan a gidajen rawan gala, gidajen ainihin ƙoroso da sauransu. Wannan ba daidai ba ne ba, cin amana ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ƙyale su ba sai ya tambaye su. Sannan haka tsare gangan jikunan mutane shi ma amana ce. Wajibi ne duk wanda za a bai wa mukami a tabbatar da mutum ne da zai iya tsayawa tsayin daka ya hana idonsa bacci domin baiwa gangan jikunan mutane kariya da sama musu tsaro cikakke, yadda za su kwanta su yi bacci, yadda za su yi sana'o'insu hankalinsu kwance, yadda za su je kasuwancinsu a duk inda suka ga dama, a lokacin da duk suka ga dama, ba tare da fargaba a zukatansu ba. Hakan nan rayukansu a tabbatar da cewa an samar da tsaro da babu wanda zai yi ta'addanci a kansu ya kashe su. Hakan nan hankulansu, duk wani abun maye da zai gurɓata hankalin mutane kowane iri ne, to a tabbatar da cewa an yi yaƙi da shi, an kawar da shi, an hana shi, an hukunta masu ta'ammuli da shi da masu safaransa da masu shansa, duka a tabbatar da cewa an ɗau mataki a kansu don a zauna lafiya. Wasu yanatuha mimma yu'ziha, da kuma tsare wa'innan abubuwa daga dukkan abin da zai zama shutarwa gare su, aw ya durru biha, ko ya lahanta su. Sannan sai ya ce wa hifzuddini alladhi irtadahu Allahu li ibadihi, daga cikin amanan da take kan duk wanda ake bashi mukami, to akwai tsarewa mutane addininsu, addinin da Allah ya zaɓan musu, ya yardan musu su bauta masa ta ƙarƙashinsa. Da aka kiyaye addinin min an yanalahu ahadun bisu'in, kada ya ƙyale wani ya taɓa addinin da dukkan wani abin da zai bakanta shi, ya munana shi, ya hana mutane fahimtarsa. Da aka ya tabbatar da cewa abin da Allah ya ce da manzon Allah ya ce shi ake bi, kar a ƙyale ‘yan bid'a su dinga ƙirƙiro da abubuwa iri daban-daban, su dinga kawo wasu abubuwan da babu su a Alƙur'ani, babu su a sunnar Manzon Allah, zamanin manzon Allah ba a san su ba, a ce ainihin abin shi ma a mai da shi addini, alhali masu mukamai wanda suke da madafun iko sun koma gefe suna kallo, wai su ba su da addini. Najeriya ana bin tsarin secularism ne, da haka gwamnati ba ta da addini. Wannan shi ya kawo gwamnatin kanta aka raina ta. Za ka ga mutumin da bai ko kai komi ba ya hau kan abin da ma bai da tabbaci a kansa, ya dira kan gwamna ya yi kace-kace da shi, ko kan shugaban ƙasa, ko kan wani sanata. Sannan addinin kansa aka gurɓata shi, aka dinga yin ta'addanci da sunan addinin. Duk wannan sakacin gwamnati ne. A ƙa'ida ba a barin addini haka babu controlling. Da haka kowane man habba wa dabba kawai sai ya naɗa kansa shi ma malami ne, mai fatawa ne, bai da ilimi, bai da cancanta, bai da hangen nesa, bai da gogewa, bai da kowace irin muhara ta ba da fatawa, kuma mufti ne shi. Ya halatta ya haramta, ya halatta jinin wannan, ya haramta jinin wannan, ya halatta farji na haram, ya halatta dukiyan haram, ya ba da fatawan keta mutuncin mutane. Ba inda ake wannan badakalar sai a ƙasarmu, saboda gwamnati ta ce ita ba ta da addini. Wani ya zo ya ce ma hadisan manzon Allah ma gaba ɗaya kawai a yi watsi da su, duk karantarwan wanda ya zo da addinin ka yi watsi da ita. Don Allah ga yamin yadda za a yi a gane addini da bayan da za a yi a ga duk wannan fa haƙƙi ne akan gwamnati. Karantarwan addinin ya zama yana ƙarƙashin kulawa da control ɗin gwamnati, ita za ta zauna ta ainihin abin ba da abin da ya kamata a karanta.
Illa iyaka ta samu ƙwararrun malamai wanda suka san addinin, ya zama su za a ɗora ma wannan aikin ƙarƙashin kulawan gwamnati. Amma in an ƙyale kowa ya je ya karantar da abin da ya ga dama, to dole ne a samu ruɗani, dole a samu hayaniya, dole a samu tarzoma, a samu zanga-zanga, a samu ainihin abin ta'addanci da zubar da jini da kisan kai da sace dukiya da halatta ainihin abin duk abin da yake na haramun da sunan addini. To yayin da duk kuma aka ce an samu wannan ruɗani a ƙasa, to ita gwamnatin kanta ba za ta ainihin abin nan. Da haka rashin baiwa addini kulawa illa ce babba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sannan wa hifzu asrari daula, da kuma tsare sirrin ainihin abin, wato sirruka na ita daula. Ai muna gani idan ainihin an baya mutum mukami, an ba shi wani ofis, aka rantsar da shi a kan cewa zai tsare sirrin gwamnati, ba zai yada ainihin abin sirri. Daka wa kulli ma yanbaghi kitmanuhu, duk wani abin da ya kamata a ɓoye shi, min an yatasarraba ila al'ada, daga ya sulale ya kai ga kunnen abokan gaba, wajibi ne masu mukamai su tabbatar da cewa sun ɗauki matakin kiyaye wannan, sun ɓoye shi yadda ba zai kai abin nan. Amma yanzu haka abin yake, galibi waɗanda suke jami'an tsaro ma su suke fitar da wani sirrin har abokan gaba masu ainihin abin su samu. Mutum yana can cikin daji, amma zai baka detail ɗin abin da yake gudana a harkan gwamnati. Ina ya samu labari? In ba wanda yake cikin ofis ɗin ya bashi labari ba, ina zai samu wannan labari? Shi ba ma'aikaci ba ne, bai kusa da gwamnati, ba kwamishina ba ne ba, advisor ba ne ba, ba permanent secretary ba, ba director ba ne ba, komi ne shi ba, amma zai baka detail ɗin abin da yake gudana a ofis ɗin wane. Ta ina ya samu wannan labari? Kenan wane ne ya gaya masa. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Ila gairi zalika min umurin, zuwa ga irin makamancin wannan na daga al'amura. Muhammad bin Salih al-Uthaymin yake cewa wa min al'amanati aidan, yana daga cikin amana amanatul wilaya, wato amanan muƙami. Sai ce wa hiya a'zamuha mas'uliyya, shine wato muƙamin da ya fi kowa responsibility. Alwilayatul amma wal wilayatul khassa. Akwai muƙami wanda yake general, muƙami ne na gama gari, akwai kuma muƙamai keɓantattu. Sai ce fasultanu masalan, ga misali sultan shine ainihin ar-ra'isul a'la fi daula, shugaba na ƙololuwa a cikin daula, a cikin ƙasa. Mu a nan sai mu ce Mr. President ko shugaban ƙasa kenan, shine ar-ra'isul a'la, don ba na sama da shi a ƙasa, kowa yana ƙarƙashinsa ne, yana sama da kowa. Ina fata an fahimta. Sai ya ce to wannan shugaban na ƙololuwa na ƙoli, aminun alal ummati kulliha, amintacce ne, amanan al'umma gaba ɗaya tana kansa. Inda ma mutane sun san wannan, suna tunanin lahiransu, wallahi da in an bai wa mutum muƙamin shugabanci sai an yi da gaske zai karɓa. Yanzu Najeriya tana da, a ƙiyasi ana cewa tana da mutane wajen miliyan 150 ake ƙiyastawa. Ha? Miliyan 250, afuwan. Miliyan 250, kuma dukkansu da babba da yaro da namiji da mace har jariri, kai har wanda yake cikin uwarsa ba karɓe shi ba, yana da haƙƙi akan shugaban ƙasa. Gaya min ta ina shugaban ƙasa zai iya sauke wannan haƙƙi? Don mutane miliyan 250 ɗin nan kowa yana da haƙƙi a kanka, ya za ka yi da kanka gobe kiyama ka tsira? Shi ya sa magabata idan an baiwa mutum muƙami gudu yake ya ɓuya. Akwai malaman da aka yanke shawaran za a ba su alƙalanci, kafin gari ya waye ya bar garin ya ɓace.
Amma da yake duniya ka ake kallo, moriyan kujeran kawai ake kallo, sai ka ga rinto ake da rigima, mutum ya kashe dukiyansa don ya samu. Don daga nan ka gane cewa ba gaskiya ake so. Domin wannan dukiya in taimakon al'umma yake yi amfani da ita mana ya raba miskinai, ba ga sunan ba bila adadin. Amma ya zo yana narkar da biliyoyi, bai kashe su a addininsa ba, bai kashe su ga al'ummansa ba, bai taimaki danginsa ba, bai taimaki abokansa ba, duka makusantansa suna cikin wahala, amma zai sayi kujera da wannan dukiyar. Kai daga nan ka san cewa ba gaskiya ake so ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Da aka yi ce shi amini ne ala masalihiha, akan maslahohin al'umman da yake ma shugabanci, addiniya, maslahohin da suka shafi addini. Domin addinin nan an so an ƙi, shi ne babban abin da yake saita al'umma. In babu shi ba yanda ka iya da ɗan adam. Idan aka cire tsoron Allah a zuciyar ɗan adam, ba a dasa masa imani da lahira ba, ba yanda za a yi ka sarrafa. Duk inda ka ɓullo masa don ka tare shi daga ɓarna, sai ya samu inda ya bypassing ɗinka, ya ɓullo ta wata hanya daban, ya shigo ta gushuka. Idan ka hana shi babban gate, to zai shigo maka ta gushuka, ya tafka maka ɓarna, ka rasa yanda za ka yi. Amma idan aka gina tsoron Allah, aka gina tunanin lahira a zukatan mutane, ko babu mai tsaronsu, wannan imanin da ke cikin zukatansu zai tsare su. Wannan shine abin da ko su ne abubuwan da muka rasa. Mayar da addini baya cikin al'amuran ƙasanmu, cikin al'amuran society namu, wannan shi ya haifar mana da dukkan matsalolin da muke fama da su, wanda sun gajiyar da mu. Soja sun yi, sun gaza, 'yan siyasan sun zo su ma ka iya cewa sun gaza. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa masalihiha duniyawiyya, kuma amana ce gare su ya tabbatar musu da maslahohin rayuwarsu ta duniya. Tabbatar da cewa duniyarsu sun samu sauƙin rayuwa, inganta tattalinsu, inganta iliminsu, inganta tsarinsu na kiwon lafiya, inganta tsarin zamantakewansu, inganta musu hanyoyinsu, asibitoci, ya zama akwai ainihin kayan aiki, akwai magani, akwai likitoci ƙwararru, akwai ma'aikatan asibiti ƙwararru wanda za su kula da kowane fanni. Wannan haƙƙi ne a kan shugaban ƙasa ya tabbatar da wannan. Sannan, ala amwaliha allati takunu fi baitil mali, dukiyarsu da take asusun gwamnati, take baitul mali, take akawun ɗin gwamnati, to haƙƙi ne akan shugaba ya kare wannan dukiya, ya tsare ta daga dukkan wasu maɓarnata, duk wasu maciya amana, ɓarayin gwamnati, ya tabbatar da cewa ya tsare ainihin abinan dukiyar mutane ba su kai gare ta ba, balle su cinye ta ko su lalata ta ba. La yubazziruha wa la yunfiquha fi ghairi maslahatil muslimina. Kada ya yadda ko da wasa ya almubazzarancin da dukiyansu, ya kashe ta a fannin da bai da wani amfani gare su ba. Ya tsaya ya dubi me rayuwarsu ta fi buƙata, menene ya fi alaƙa da rayuwarsu, ya kashe musu dukiyarsu a wurin. Kar ya je ya kashe ta a wani wurin da bai da wani amfani gare su. Sannan kuma kada ya ciyar da ita, ya kashe ta cikin abin da ba maslaha ba gare su, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Wa hunaka amanatun ukhra dunaha, bayan muƙami na ar-ra'isul a'la, shugaba na ƙoli, to akwai kuma wasu amanonin, wasu muƙaman na ƙasa da shi wanda ba su kai shi ba, ka amanatul waziri, kaman amanar da ke wuyan ministoci na shugaban ƙasa. Ministan lafiya, ministan kuɗi, ministan tattali, ministan kaza, ministan kaza, kowa amana ne na ma'aikatarsa tana nan a kansa, da ma'aikatansa, da wanda suke da alaƙa da aikin ministirinsa, amana ce gare su, Dukiyar da ake bashi a cikin bajet ɗin ƙasa, a ainihin ma'aikatarsa, to wannan dukiya haƙƙi ne na al'umma, wajibi ne ya kula da ita. Sai ce wa amanatil ka amanatil waziri masalan fi wazaratihi wa amanatil amiri fi mantiqatihi, ko kuma amanar gwamna a jiharsa, wa amanatil qadi fi amalihi, ga kuma amanan alƙali a wajen aikinsa, wa amanatil insani fi ahlihi, ga kuma amanan mutum cikin iyalansa. Wannan duka amana ce. Magidanci ma a gidansa, iyalansa amana ne a wuyansa, lallai ya tabbatar da cewa abubuwan can guda biyar da muka ambata ya tsare musu shi: addininsu, rayukansu, dukiyarsu, hankulansu, mutuncinsu. Amma idza ta'ayyana rajulani ahaduhuma a'zamu amanatan wal akharu a'zamu quwwa. Kai shugaban ƙasa kana son ka ba da muƙami, ko gwamna a jiha yana son ya ba da muƙami, sai aka samu mutane guda biyu wanda ainihin ya zama dole sai an bai ma ɗaya daga cikinsu muƙami. Ɗayansu mai amana ne, amma rago ne, bai da ƙarfi na ainihin abinan tafiyar da wannan. Ɗayan kuma wato yana da ƙarfi amma kuma bai da amana. To yanzu wanne ne za a baiwa? Mai amana idan aka ba shi bai da ƙwarewan da zai tafiyar da abun, amma akwai amana. Wannan kuma ga ƙarfi, ga iyawa, ga ƙwarewa, amma kuma ba amana. To shine suka ce ƙuddima anfa'ihima litilkal wilaya, za a gabatar da wanda ya fi amfanarwa a wannan mukami da za a ba da. Ibnu Taymiyya, Shekul Islam, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wajtima'ul quwwati wal amanati fin nasi qalilun. Haɗuwar waɗannan ababai guda biyu a cikin mutane yana da ƙaranci. Ka samu mutum mai ƙarfi ne, mai amana ce, abu ne mai wahala, kaɗan ne ake samu. ولهذا كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول, ya ce shi yasa Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, yake addu'a yana cewa: Allahumma ashku ilaika jaladal fajiri wa ajaza thiqati. Ya Allah, ina neman tsarinka daga ƙwazon fajiri da kuma rauni ko gazawan amintacce. Kamin tsari a cikin mulki na, kada na ɗauki muƙami na danƙa shi ga wanda bai cancanta ba. Walwajibu fi kulli wilayatin al'aslahu bi hasabiha. Abin da ya wajaba kowane muƙami ka bayar da shi ga wanda ya fi dacewa da shi gwargwadon ainihin abinin iyawa. Fa'iza ta ayyana a rajulani, idan mutane guda biyu suka ayyana, ya zama dole ɗaya za a ba da, ahaduhuma a'zamu amanatan wal akharu a'zamu quwwa, ɗaya ya fi amana, ɗaya kuma ya fi ƙarfi, qaddima anfa'uhuma, to za a gabatar da mafi amfanin su litilkal wilaya, ga wannan waye ne zai fi amfanar da mutane a wannan mukami. Wa aqalluhuma dararan fiha, wane ne kuma fi ƙarancin cutarwa gare su. Yace fa yuqaddamu fi imaratil harbi ar-rajulul qawiyyu shuja'u wa in kana fihi fujurun. Idan ɓangaren abin da ya shafi yaƙi ne, komanda dai ake so a naɗa, sai ga mai amana amma mai rauni, ga kuma fajiri amma kuma mai ƙarfin hali, mai ƙwarewa a wajen yaƙi. To a nan gurin shi za a baiwa, ko da akwai wani fajirci a tare da shi, shi ɗin dai za a baiwa. Akwai wani malaminmu ainihin abinan a jami'a, muna ainihin abinan aji ana tattaunawa akan irin wannan mas'alar, shine sai ake ci yake cewa Shi ainihin ƙa'ida ta addinin Musulunci, shugabanci ana duba waye ne yake da ƙwarewa wanda zai iya. Idan aka samu mutum biyu, ya zamana ɗaya mai amana ne, ɗaya mai ƙarfi ne, to za a baiwa mai ƙarfin ne, ba mai amanan ba, in shi mai amanan yana da rauni. Shi yake misali da limamin masallacin jami'a. To da kowa ya yi ittifaki da malamai da ɗalibai, idan ka ce waye ne aljanna, ɗan aljanna a jami'a, shi za a nuna. Ya ce to da za a ɗauki shugabancin jami'an nan a bashi, ya ce daga ran da aka bashi ka ɗauki jakarka kawai ka tafi, kai ɗalibi ne ko ma'aikaci ne, don jami'ar za ta rushe, kar ta rushe. Allah ya sa mu dace. So ana nuna min cewa lokaci ya yi. Abinda muka faɗi daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi, kurakuran da muka yi yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalam.